Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu wato har ila yau kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin wannan shine shirin jirgi zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga yadda muka kawo muku sharhin jaridu, wannan jaridu na wannan rana tare da abokiyar aiki, sannan kuma wato mai aikin bautar ƙasa, wato NYSC, Rashidat Muhammad Aminu. Yanzu kuma lokaci ne da yayi muka shigo da baƙonmu. Wannan kuma baƙo ne wanda kuka saba gani lokaci bayan lokaci, a wato basarake, ɗan kasuwa, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran da kullum, wato Malam Khalid Abubakar, Sarkin Hausawan Dakwari na babban birnin tarayya Abuja. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masu kallo sun ce kwana biyu sun rabu da ganin wannan fuska. To yau da kullum jiki ne kuma wato da jini. To ranka daɗe, yawanci jaridunmu na yau sun fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi wato sabuwar shekara ta 2025. Ana za ta zo, gata nan tafe, gata nan tafe. To an ce rana ba ta ƙarya sai dai wadda wato ta ji kunya ne. Yawanci 'yan Najeriya suna nan wato sun zara ido, sun kafa kunni a game da dokar haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ce za ta fara aiki a wannan sa wato ɗaya ga wannan shekara da muka shiga, wanda har gashi muna biyu, a game da wato yanda in ka sa kuɗi kai 10,000 sai dai ka ji kawai wato an cire maka haraji, da kuma wasu hanyoyi wanda gwamnatin tarayya ta wato ƙirƙiro domin amsan haraji ga 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya suna tambaya kan cewar su fa ba yau aka fara bullo da wannan batu na haraji ba, sannan kuma ba su ga wani abu a ƙasa wanda ke za su tabbatar da cewa wannan kuɗi da ake cira na haraji a gare su wato wani aiki ba, sai kuma ga wani wato an bullo da shi, wanda wannan maganar dokar haraji hatta ita kanta majalisa an samu rarrabuwan kawuna. Wannan dan majalisa da ya fito daga Sokoto ya fito ke magana kan cewar ai an yi cushe, dokar da aka yi a majalisa daban, wadda kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aka mika masa wato ya sa hannu a kai. A ranka dai, kasancewar ku kun ga shekaran jiya, kun ga jiya, kuna gani muna sa ran za ku ga goben Allah da jibi. A ban sanya ka kalli wannan al'amari ba a daidai wannan lokaci. 'Yan Najeriya har yanzu dai suna koka musamman ga tsare-tsaren ita wannan gwamnati.
To, assalamu alaikum, Alhaji Yusuf Lukoro.
Alaikum salam.
Wannan sabuwar shekara da muka shiga ta 2016 and 26 kai ko?
Eh, 26.
Lallai haka ne. To Ubangiji dai ya haɗa mu da alkhairan da suke cikin sabuwar shekara.
Amin.
Duka sharruka kuma Allah ka raba mu da su. Wannan al'amari na bayanin tsare-tsare na shugaban ƙasa, to mu dai gaskiyar magana talakawa abin bai gamsar da mu ba, domin mafi yawanci ƙasarmu tana da tattalin arzikin da ya kamata a ce an tausaya wa talaka. To amma in ka fuskanci wannan abun, ba inda zai ƙare sai kan talakawa. Masu ƙananan kasuwanci wanda ake yau da kullum, aka ce in ka sa kuɗi sama da 10,000 za a cire maka wani abu, to kaga za a karya ƙananan 'yan kasuwa kenan. Tunda mu ƙananan 'yan kasuwa aƙalla wanda kake ɗan juya ɗan kuɗinka miliyan 5, miliyan 10 a rana, za a yi maka alert aƙalla 100 ko 50. To kaga ai ba ƙananan caji za a yi ma ba.
Haka.
To wannan ba dan dai ba mu san abin da shugaban za ke nufi ba, mu dai muna roƙonsa inda dama a san yadda za a yi a ɗan kawo sassauci akan wannan al'amari. Ba za mu iya cewa gaba ɗaya a jaye ba, amma dai inda dama a sassauta. Amma da zai yi dai gaskiyar magana da sai mu ce a jaye mana harajin nan.
Na'am, to amma ba gani ranka ɗe, duba da cewar dole ita gwamnati ko da shi tana buɗe kunnuwanta ne ɗinta domin fito da hanyoyin da yake wato za su riƙa samun kuɗin shiga, wanda za a riƙa yin manyan tituna wanda ya kamata a canza ko kuma wanda ya kamata a gyara, da kuma inganta wasu al'amura wanda ya shafi buƙatar 'yan ƙasa. Ba kallon wannan kila shine manufan shugaban ƙasa?
To ai Alhaji Yusuf, akwai hanyoyi kala daban-daban wanda ya kamata wanda za a yi a samu wannan abubuwan da ake buƙata, irin na hanyoyi da makarantu da asibiti da dai sauran abubuwan da zai ciyar da ƙasa gaba. Amma ni abin da nake gani, shi wannan in aka sa shi a kan talakawa ne kamar zai yi aiki. Kuma kamar in ban manta ba, na ji an ce akwai wasu kuɗaɗe ko a CBN ne ko a ina ne, wasu biliyoyin kuɗi wanda aka ce su wa'annan kamar an yafe wa su ma wanda kuɗin yake hannunsa ne ko kuma makamancin haka. Kaga irin wa'annan kuɗaɗen nan ne inda za a samu kuɗaɗen da za a taimaka wa ƙasa. Amma ba wai a ce kan talakawa ne za a bi ƙarfi da yaji a ce za a tatso Mu wanda muke neman ɗan abincin bakinmu, a ce a nan ne za a samu wannan abubuwan da za a yi wannan ayyukan ba. Akwai hanyoyi irin ɓangaren su mai ɗin nan da ɓangaren wasu albarkatun ƙasa da dai abubuwan da ya shafi dai gwamnatin.
Eh, makamanta dai.
Makamanta irin dai manya dai. Kaga yanzu a ce ma irin ko masu manyan-manyan gidaje za a sa musu irin wannan haraji wanda za a yi su ko nawa ne aka sa musu ba zai dame su ba. Kaga duka za a iya samun wannan ɗin, amma aka ce 'yan ƙananan 'yan kasuwancin nan, a ce harkar duk da za a yi ta 10,000, kaga yanzu ko abinci wani ya iya zuwa yana iya zama ya ci na 5,000 ko 10.
Shi kadai.
Shi kaɗai mana.
Kuma kila ma bai ƙoshi ba.
Kuma kila ma bai ƙoshi ba. To aka ce duk da ma a ce daga miliyan 1 abin da ya sama za a yi cajin nan. Kaga da sauƙi.
Eh, kaga wanda duk wanda kaga dai miliyan 1 ta shiga kan shi, ka san dai ba ƙaramin Attajiri ba ne.
wani abu ne aka yi. To kaga amma aka ce 10,000 fa, kaga yanzu ai babu wata, babu wani.
To kila wani 10,000 mara lafiya za a tura ma.
To, a sai magani.
sai ya ce an cire mai 50 ko ₦100, kaga lissafi ya zama wani iri.
To kaga to wannan abun shine muke gani gaskiya.
Amma ba ka ganin kila wannan gwamnatin da har yanzu tana dan sauran lokaci, ba mamaki kila sai ka ga 'yan Najeriya na wasu 'yan lokuta kankani sai ga an samu canji ta ɓangaren da suke kokawa?
To wannan dai gwamnatin mu dai muna haskaka mata hanya. Kamar kana cikin tafiya ne, dare ya yi maka baka gani, sai ka samu wata fitila mai kyau mutum ya haska ma gabanka. Muna nuna musu cewar fa suke yin abin da za su ke ɗan lallabin talakawa suna jin daɗi, domin an kusa a je wurin da za a buƙaci talakawan. To kaga in ya kasance an ka kyautata talakawa suka ɗan ji daɗi, babu mamaki su ma ranar da ake buƙata sosai su yi abin da ya kamata. To amma ya kasance cewar an sa abu a ce a'a kawai an yi saboda kana da iko, in kayi kayi kawai ba wani magana canji, to ba mamaki fa ranar da za a nemi talakan su ma su nuna ikon su a ran nan.
Na'am, jaridar Vanguard babban labarin ta yaki ne akan ta yi nazari akan wato ita wannan shekara ta 2026 ita ce kusan shekara ta ƙarke ga masu madafun iko, wanda kuma ta ce shekara ne wanda za a auna aikin. In kai gona ne kana neman tazarce, to talakawa su za su yanke maka hukunci. In kai shugaban ƙasa ne, to wannan ne shekaran za a auna aikin da ka yi da irin ƙoƙarin da kawo mutane, za a auna wato abin da ka yi, wanda in kana neman wa'adi na biyu ne, to talaka za su yanke ma hukunci su baka dama ka wuce ko kuma wato su hamɓarar da kai. Ka yarda da wannan harsashe da ita wannan jarida ta yi?
Wannan gaskiya ta yi harsashe kuma abu ne mai na gaskiya. Kamar shi ne nema da nake gaya maka cewar shi ne muke ƙoƙarin mu haskaka musu su masu madafin ikon su gane cewar fa akwai lokacin da ya kamata in ma yanzu mu talaka muna roƙon su, su kuma akwai lokacin da su ma za su roƙe su talakawan. To kaga in sun yi abin da ya cancanta, musamman kamar yanzu harajin nan da mutane mafi yawanci aka rinjaya akan cewar kowa bai ji daɗin abin ba, da ya kamata shugaban ƙasa shi ma sai ya duba talakawa, sai ce to in ma ba za a jaye ba, to an rage dai yadda mutanen za su ji sauƙi. Ka gane ko? Kaga na tabbatar da cewa shi kansa yana cikin masu buƙata, tunda yanzu tenuwa ta ɗaya yi. To kaga amma ya kasance cewa a ya nuna shi yana iya damar da yake da ita, ita zai amfani da ita. To fa kar yayi mamaki ya ga abin da hima abin da baya so lokacin da yake buƙatar su al'umma.
Na jaridar Daily Trust babban labarin ta gini akan jam'iyyar APC mai mulki take da shugaban ƙasa tana gab da ta samu adadin gwamnoni masu ci guda 30, wanda mun san cewar adadin gwamnoni da muke da su guda 36 ne a ƙasa duka baki ɗaya. Tun wato wasu lokuta a baya masu shirka al'amuran da kullum irin ku da kuma masu nazari da kuma 'yan ƙasa suka dinga bayyana rayuwarsu, sun ce sun kalli take-taken gwamnatin nan ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta APC kamar ana nema koma mulkin dimokuraɗiyya jam'iyya, wato ana nema koma doron siyasa, wato mai jam'iyya guda ɗaya a ƙasa. Kana kallon wannan harsashe an ɗauki hanya, koko kana ganin duk gwamnan da ya bar jam'iyyar da yake yana kallon kila wata mafita ce ga al'ummarsa ya sa ya bar jam'iyyar da yake wato ya koma jam'iyya wato mai, ko kana kallon abin wasu suna kallon kamar tirsasawa ne ko barazana yake masu gwamnoni?
To gaskiyar magana ni ma ina goyon bayan wannan jarida. Kamar abin ana nema a mai da shi
tsarin jam'iyya ɗaya.
Tsarin jam'iyya ɗaya. Domin abin da nake gani kamar ana yi wa wasu gwamnonin ana musu barazana cewar in ba su koma can kamar ba za su samu nasara ba.
To babu mamaki, wannan hasashenmu ne. Yana iya yiwuwa haka ne, yana iya yiwuwa kuma ba ne.
ba haka
Amma dai mu duka hasashenmu yana nuna kamar gwamnati tana nema tana yi wa wasu barazana, in ba su koma can ba, ba za su samu nasara ba. Mu wannan tunaninmu ne. Kuma hakan ba daidai ba ne a tsarin demokuraɗiyya. Ya kamata a bar mutum ya yi abin da yake buƙata, abin da yake ganin zai fitar da shi. Amma duk da haka, in dai ni a nawa gani, ko da dai baka koma APC ba, in dai kai wa al'ummarka abin da ya kamata, to insha Allahu kana cikin kwanciyar hankali kuma al'ummarka za su zaɓe ka. Amma in ya kasance cewar ka zo kai abin da ranka yake so, ko da ka koma ƙarƙashin jam'iyyar, tunda ai jam'iyya ba wai shugaban ƙasa ne zai zo ya mana zaɓe misali a state ɗinmu ba. Ka gani, su 'yan state su ne za su zaɓe. Kuma muna kyautata zaton cewar za a yi adalci, a ce wanda aka zaɓa shi za a bawa. To ni gani nake, ni ina ganin wa 'yan ƙasa su kwantar da hankalin su, komawa jam'iyyar APC ko rin komawarsa ba shine mafita ba. Mu dai 'yan ƙasa mu nutsu, mu duba abin da ifi cancanta, wanda muke gani ya yi adalci mu yi masa adalci, wanda kuma ya yi abin da ransa yake so, mu ma 'yan ƙasa mu yi abin da ranmu yake so. Ni ina ga wannan shine mafita.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli a daidai wannan lokaci a irin wannan al'amari ya faru a jihar Kano, wanda ake kallon wato cewar gwamna mai ci Abba Kabir Yusuf yana shirin koma, ana haɗe yana shirin koma a wato jam'iyyar wato APC, har ma wasu na kallon wato akwai harsashe na kamar zai bar ubangidan shi wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. In wannan zargi ko kuma harsashe da ake yi ya tabbata, a ranka ɗi, kasancewar ku 'yan gwagwarmaya, kun ga shekaran jiya, kun ga jiya, gashi kuna ganin yau a daidai wannan lokaci, ina makomar siyasar ubangida, ina kuma makomar siyasar talaka wanda za su zaɓi shugaba wanda suke da yaƙini da kuma fata akan zai kawo musu al'amuran za su samar da ci gaba wato a rayuwarsu, wanda kuma lokacin sai ga an zaɓi shugaba, al'umma suna teba, a tsakiya ko kuma ƙarshe sai zo ya wani abin da yake dukkan waɗannan ayyukan da ya yi a baya sai zo ya ɓata su? Ban san me za ka ce akan wannan
To gaskiyar magana, ka san wasu wurare da yawa a nan Najeriya siyasar ubangida tana da tasiri.
Tana tasiri.
Musamman ma a yankin Kano ɗin nan da kai magana. Amma dai mu abin da muke gani yanzu, abin da hasashen mu yake nuna mana a Kano, kawai siyasa ce zalla. Allah ɗaya ne zai raba Abba gwamnan Kano da Kwankwaso.
Da Kwankwaso.
Allah ne kawai zai iya raba su. Amma mu a tunaninmu kawai abin nan ne da irin na ɗan siyasa da iya ya za ka yi kai taku ka cimma burinka. Amma ko da wani Siddabaru ne kawai da irin wani ƙurewa na siyasa shine zai sa a ce
Wato wannan wata saddabar ce irin na 'yan siyasa. Wato yanzu an saki kwalta an koma jar ƙasa, an ɓace ma mutane.
An ɓace wa mutane, a ce kai ka je can, kai kuma ka je can, duk inda ta faɗa sha
Sha ne. Wato damar dai kar a bari ta kubuce.
kar dai a Bari wani ya shiga ya yi amfani da wata dama a Kano. Ni na wannan fahimta na kenan. Amma dai na san lalle da Kwankwaso da shi da Abba suna
To amma ba gani 'yan siyasan suna da wata taki, an ce ba ta da masoyi na dindindin, haka kuma ba ta da maki na dindindin.
Eh, wannan Wannan haka ne, gaskiya ne. Ba ta da wani masoyi na gaskiya wanda za a ce an tabbatar da haka. Amma dai wannan dai ni hasashe na yana nunawa kawai dai wani tako ne suke so su nuna 'yan siyasa, a ce Abba yana ta fatinsa daban, Kwankwaso yana fatinsa daban. Wannan duk wani abu ne wanda yake za a fito a zahiri a yi kayya kayya, in an je gida da daddare a haɗe a ce to ga yadda za a gyaggyara. Eh, amma wannan ba ni ba na ganin wata
Wato jama'a in gari ya waye za a nuna musu ga yadda abin yake, in dare kuma za a kulla kai a ɗaki.
A ɗaki.
A ji a wani tattauna na daban.
Na daban.
Wanda duniya ba sai ta ji ba.
Yawwa, amma dai ba na tunani a yanzu akwai wani fati ko wata jam'iyya ko wani wanda zai iya karawa da Abba a Kano ya kada shi. Ni na wannan tunani na ne nake yi haka. Zai yi wahala. Amma kaga ai kawo su 'yan dabaru wanda dai za a dan kawar da hankalin mutane a cimma buri. A ce to kai ka koma wancan, wani kuma ya fita a can, a yi kayya kayya, amma dai fa ka sani ga na tunani bakin su guda ne.
Na'am. A to ranka dai, duba da cewa za mu kalli a wannan kura da ta taso a Kano da kuma yadda aka shiga ita wannan shekara a wato ta 2026, kwatsam kuma jam'iyyar wato ADC, wanda ana kallon kamar yanzu tana nema ta zama babbar jam'iyyar adawa a ƙasa, duba da yadda ana kallon rigingimu sun riga sun dabaibaye jam'iyyar PDP, wanda an yayyaga ta, kowa Wato ya riga nan ya ja nashi. A zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023, kusan 'yan takarkaru guda uku su ne wanda aka fi jin amansu, wanda ana kallon kowanne daga cikinsu an sa ran an yi fatan zai zama shugaban ƙasa. Wanda akwai shugaban ƙasa mai ci a yanzu, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda Allah ya ba wato nasara a shekara ta 2023. Sannan kuma a sakamakon da aka bayyana, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda shine wato ya zo na biyu, wanda ya samu ƙuri'a shi ma fiye da wato miliyan 6. Sannan wanda ya biye masa na uku shine wato Peter Obi, wanda shi ma ya samu ƙuri'a fiye da wato kusan wato miliyan 6. Kwaɗam sai aka ji a satin nan shi ma wato ya bi jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar. Kana kallon waɗannan jigajigai guda biyu da suka haɗe guri ɗaya, makoma ce wanda yake nuna cewar akwai tasirin da ita wannan jam'iyya za ta yi a shekara ta 2027, ko kana kallon wani abu ne wanda yake irin na 'yan siyasa, sai dai lokaci yayi ne za a iya bambance tsakanin aya da tsakuwa?
To, gaskiyar magana, muna ganin mutane biyun nan inda za su haɗa kai, to ina ganin ko da dai ba wani ikon Allah ba, suna iya kada Tinubu. Amma shi wanda yake da gwamnati a hannunsa, to yana da wahalar kayarwa. To amma dai lalle in dai sun haɗin nan, to shi ma kansa shugaban ƙasa hankalinsa ba zai kwanta ba, don ya san zakuna ne biyu za su fuskance shi. Tunda a wancan karan zaɓen da aka yi, kowa ya yi nuna ƙarfinsa.
Wasu ma suna kallon sakamakon da suka samu dan haɗe shi guri biyu ya fi abin da shi Bola Ahmed Tinubu
To, ka gani, tunda duka fiko kaɗan kaɗan ne aka yi musu. To lalle wannan akwai barazana ga shi mai ci, haɗuwarsu su biyun nan. Kuma 'yan ƙasa suna dubawa yanayin abubuwan da ake ciki a yanzu, wanda ƙorafe-ƙorafen nan in ba a samu aka daidaita ba, to wayannan mutanen suna iya ba da wani abu na tasiri akan zaɓen nan. Lalle ya kamata shugaban ƙasa ya farka, ya san abin da yake yi, ya san abin da ya kamata yi wa 'yan ƙasa su ɗan nutsu kafin zaɓe ya zo.
Na'am. To idan muka koma jihar Plateau, a jaridar Nigerian Tribune ta kawo labari ke magana kan cewar wato 'yan ta'adda sun kashe wato mutum tara a wani yanki a jihar Plateau a dai lokacin da ake bukukuwan Kirsimeti. Abin da ya shafi ayyuka na ta'addanci a ƙasar nan, zaka ga wato a kullum in jami'an tsaro suka fitar da wani dabara nasu na yaƙi, sai ga su ma wato 'yan ta'adda sun fitar da wani dabara nasu na yin harkan wato ta'addanci. Kana kallon ya kamata ce an fitar da wani dabara ko kuma jami'an tsaronmu an samu su da wani kayayyaki wato na zamani wanda yake cewar za su riƙa amfani da su don murkushe 'yan ta'adda?
To lallai, Alhaji Yusuf, wannan matsaloli na ta'addanci a ƙasar nan, mu talakawa da ke ba abun yana hannun ba kuma mu san sirrin abun ba, mu abun mamaki yake ba mu. Abun da muke gani, jami'an tsaron ƙasar nan mafi yawancinsu kusan ƙwararru za a ɗauke su a duniya akan aiki. Amma sai ya kasance cewar wasu tsirarun mutane su kuma sun zo shekara da shekaru ana kokowa da su. Don haka za ka gani cewar talakawa suna zargin, shin wai abun yana fin ƙarfin waɗannan jami'an tsaro ne, ko ku dai sun mai da abun sana'a ne? Abin da za ka duba kenan, abu ne wanda zai ɗaure maka kai. A ce jami'an tsaro suna nan, kuma ga gwamnati, ya kamata duk abin da ya kamata a yi musu a yi musu, wanda yake za a samar da zaman lafiya a ƙasar nan. To shin ba mu sani ba, kuɗi ne babu wanda ba za a ba wa jami'an tsaron ba su sayi abin da ya kamata, in na'urori ne, in kayan yaƙi ne, in menene dai wanda dai za a kawo ƙarshen wannan abun? A'a, su gwamnatin suna fitar da kuɗin suna ba jami'an tsaron, jami'an tsaron tunda suna samun kuɗi suka mai da abun kasuwanci. Mu dai Allah ya san wannan abu, amma dai mu abun yana ba Yana rikitar da mu talakawa da ba mu san me sirrin ƙasar ba.
Wato abin ne yana rikitar da
Gaskiya muna mamakin yadda abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yau ka ji an kashe mutum kaza, gobe za ka ji an kashe.
Kuma mutanen da ba su je ba su gani ba.
Ba su kuma mafi yawanci duk inda aka yi kashe-kashe nan, za ka gani shugabannin wurin irin gwamnoni da manyan jami'an tsaron hankalin su kwance yake, ba su nuna kamar abun yana damun su ko suna ɗaukar matakan da ya kamata.
To amma ganin gwamnonin kila sun yi iya bakin ƙoƙarin su ne, abun ya fi ƙarfin su, su ma dole sai dai su yi abin da za su iya.
To lalle abin da ya tunda wasu gwamnoni ma ko wasu jami'an tsaro suna cewa talakawa su fita su kare kansu, kaga mu abin Ba za mu iya cewa ko bai gagare su ko ya gagare su. Duk lokacin da ina ga kamar akwai mutanen da suke cewa to talaka su yi ƙoƙari fa su kare kansu. To talaka da wanda baka da ko sanda, ta yaya ma za ka kare kanka?
So da dama za ka ji akwai gwamnati da suke magana kan cewar ba su da 'yan sanda, ba su da sojoji, duka wato shugabanninsu suna wato ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne, wanda suna kallon cewar al'amarin wani lokacin su ma wato yana fin ƙarfin su. Ba kallon kila wannan dogaran kan sa su ma sukan iya ce ma talakawa to su kare kansu.
Ai yanzu abin da nake so, akwai state ina ga yanzu kamar biyu zuwa uku ma wanda su sun yi jami'an tsaron kansu. In ma ba su da, in ma suka ce daga gwamna, ai daga federal nasu bai ishe su ba, ai sun yi nasu. Amma su da nasu da na federal din har yanzu ba su murƙushe jami'an tsaro, ai yan ta'addan ba.
Eh, to amma kaga kamar na jihohi waɗannan wanda ake kira da wato za a iya kiransu ko da yan vigilante ko kuma jami'an tsaro wanda suke taimakawa wato jami'an tsaro, kana kallon suna da horo da kuma kayan aikin da yake za su iya tunkaran waɗannan jami'an wato 'yan ta'adda da ke doji?
Yanzu misali kamar irin ba ma yan vigilante ba, saboda su yan vigilante ba masu ba ne. Yanzu kamar irin Katsina, kaga bayan yan vigilante shi gwamna ya yi nasa jami'an tsaro, bayan wanda su Kano suka yi yanzu ba a daɗe ba. Kaga su nan zaman su daban, zaman yan vigilanten daban. To amma abun mamakin wani lokacin ma zaka gani yan vigilanten ma sojoji ma in wani abu ya taso sai a ce to a haɗa su da yan vigilanten. To zaka gani cewar in horo ne, ai ba a haɗa horon soja da na police da na yan vigilante. Tunda su yan vigilante ina suke da makaranta a Najeriya? Ina suka je suka yi karatu? Ina aka koya musu dabarun yaƙi? To amma zaka gani Sai dan horon da ba a rasa ba.
Sai dan horon da ba a rasa ba.
To amma abin duk zai zo zaka kasa ganewa menene tsare-tsaren gwamnonin ko kuma yaya ƙasar nan tamu ina take so ta fada. Duk abin zai zo ya rikita maka lissafi akan bayanin harkar zaman lafiya na tsaro na yankin Najeriya nan.
A turan ka daɗe, gashi mun shiga sabuwar shekara ta 2020 wato da biyar, wanda ana kallon shekara ce wanda yake tana da zafi, saboda shekara ce wanda yake daga ita sai shekarar wato zaɓe. In Allah ya ara mana rai faɗi yanzu ana maganin gab da fara wato gudanar da al'amuran zaɓe ne wato a ƙasar nan. Ban san ko kana da kira ga talakawa da kuma shugabanni akan yadda al'amura za su gaba da gudana musamman a wannan wato shekara, duk da kasan 'yan siyasa in shekaran karke ta zo wato sukan lallaba talaka su riƙa yi musu abin da suke so, wanda suke kira da misali kamar yaƙin neman zaɓe ko kuma kamfen. Duk da kuma ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sai ta zo da wani tsari wanda kuma 'yan ƙasa suna kallon kamar zai zama musu barazana wato wajen wani gallaza. Ban san ko kana da kira ga shugabanni da kuma 'yan ƙasa ba.
To na farko dai muna kiran shugabannin da suke da madafun iko na Najeriya su ji tsoron Allah, su san cewar ya kamata su sa hankalinsu a yanayin ƙasar ba a yanayin buƙatar kansu ba. Su ji tsoron Allah, duk abin da ya kamata a yi domin ƙasar nan ta zauna lafiya a ci gaba ya kamata su yi haka. Domin wani lokacin zaka gani 'yan siyasa biyan buƙatar kansu suke so su samu, ba wai za su duba ƙasar ba. In dai kana ganin akwai abin da za ka yi ko da ba za a samu zaman lafiya ba, kai dai buƙatar ka ta biya, sai ka ƙirƙiro wani abu ka saki, sai ƙasa ta yamutse ko wurarenka da kake so a yi zaɓe abin ya yamutse domin biyan buƙatar ka. To su ji tsoron Allah akan wannan abun. Su gwamnoni ne da shugabannin ƙananan hukumomi da kowane ɗan siyasa su sa tsoron Allah a kai domin yadda ƙasar mu za ta zauna lafiya ta ci gaba. Na biyu, kiran da zan yi wa talakawa, talakawa su ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Amma fa talakawa ku sani, wannan wani lokaci mu kanmu muna ba da, mu ne masu ba da goyon baya ko in ce masu kai mutum duk inda ya kamata ya je na madafin iko. To in mutum muka gani ba mutumin kirki ba ne, to a san yadda za a yi a canza a samu mutumin ƙwarai wanda zai kawo mana ci gaba a wuri. Kar mutum ya kasance cewar abin da za a baka dan kuɗin da bai kai iyaka ba ka kashe, zai wahala ma dan siyasa ya baka kuɗin da za ka kashe ka kai shekara ko wata ma. Dan kuɗi ne wanda za a baka ka kashe mai biya sati ɗaya. Wani ma za a iya baka kuɗin da za ka kashe a rana ɗaya, sai ka zo ka Ka ɓadda damar ka ta shekara 4n nan. To ina kira ga talakawa mu san da wannan, mu san wanda ya kamata, wa ya kamata wanda ya cancanta a zaɓa, wanda zai kawo mana ci gaba. Wannan shine kira na ga talakawa.
Na'am, to kafin mu ci gaba za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma shirin namu zai ɗora. To masu kallon, har ila yau kuna tare ne sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shi na shirin jaridu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan sashen Hausa wato na Kaftan TV da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Kun ga inda shirin namu wato ya fara tun a farko, yayin da muka kawo muku shirin jaridun wannan rana, daga bisani muka je wata lokaci, sannan kuma muka shigo da bakonmu. Kun ga wato yadda ya mana sharhi da kuma fashin baki akan wasu al'amuran da suka shafi a wato nan gida Najeriya a game da kuma gwamnati, sabuwar shekara da kuma wato al'ummar ƙasa. To masu kallon, yanzu za mu je hutun daga lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bako. Ku dakace mana da wannan bar jima ba.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin shine shirin da duke zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma lokaci ne daga nan buɗe layi za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ku kuma tambaya ga bako. Masu kallon, yanzu dama ce gare ku, za ku shigo ka iya tofa albarkacin bakin ku. A ranka dai, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To kafin mu fara samun wato mai kira na farko, har ila yau dai kafin mu je hutu mun tattauna abubuwa da dama kan abin da ya shafi gwamnati da kuma al'umma da kuma wannan sabuwar shekara wanda muka shigo ta. Har ila yau dai akwai jaridar Akwai wata jarida da ta yi magana a kan cewar 'yan adawa sun ce wannan shekara ta 2025 ita ce shekara wai mafi muni ga 'yan Najeriya. Wanda 'yan Najeriya sun ga abubuwa wato kala-kala, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, har ma ya kai ga an sa hoton wani ɗan adawa wanda yake magana kan cewar to dama ce ga talakawan Najeriya, shekara ta 2026 ta shigo, wanda kuma shekara ce wanda dama ce gare su. Wannan shekara ta 2027 ta zo, za su iya samar da kansu wato shugabannin wato da suka dace. Duk da ka taɓo wannan ɓangaren, amma ban san me za ka ƙara ba kai.
To lallai wannan dama ce da su 'yan Najeriya suke da ita da lokaci ya yi wanda ike, amma duk da haka dai mu muna ƙara kiran dai gwamnati mai ci yanzu ta duba, ta gyara, ta tausaya domin ta gyara aikin kanta in lokacin zaɓe ya zo. Amma duk da haka fa su 'yan ƙasa su suke da dama mai ƙarfi wanda yake in lokacin zaɓe ya zo dama su ce. To amma shi yanzu dama tana hannun shugaban ƙasa, in yayi abin da ya kamata, to na tabbatar da cewar 'yan Najeriya masu haƙuri ne, za su yafe kuma za a sake zaɓensa. To amma fa in ya kasance ya ɗan tsananta ɗin nan, kamar yadda yake cewa harajin nan fa shi kawai yana ganin ya yi kenan abin da ya kamata ya yi. To ba lalle ne shi ma su 'yan ƙasa kuma lokacin dama su ta zo kuma su yi masa abin da yake so ba.
Na'am, a baya ka taɓo magana abin da ya shafi wato 'yan Najeriya da su tsaya su auna su zaɓar kansu wato shugabanni na gari. So da dama kamar yadda ka taɓo maganan ɗan kuɗi ƙanƙani zai sa wato a baka abin da ba zai kashe ma kishi na rana ɗaya, ballantana kuma na wuni ɗaya za ka yi wato shekara 4 ana gana maka azaba. Kana kallon har yanzu akwai wani alamu na 'yan Najeriya suka koyi wani darasi na su haƙuri da inda Allah ya je su da su kauce ma wato abin da ya shafi a siyasar kuɗi? Duk iyayen da wato al'umma suka riski kansu na tsani ga shugabanni, sai ga shugabanni kullum kamar karanta talakan suke, lokacin zaɓe sai a bulo da wani hanya kuma sai ka ga wato an siya su. Ban san ko kayi la'akari da talakan ko wani darasi da suke koya ko suka koya ba.
To Alhaji Yusuf, darasin shi ne yanzu an ce ka ɗan yi transaction ɗinka na rana ɗaya, mu irin 'yan ƙananan 'yan kasuwa, an wawure ma kuɗi. Kaga wannan babban darasi ne. Tunda da cewar dai dama an daɗe, kamar yadda aka cire subsidy na mai shekara da shekaru muna fama.
Ga wani mai kira na farko, bara mu ji wa kan layi. Da wa muke tare? Na'am, ka ɗaga muryanka, ba ma ji sosai. To Muhammad Sa'id, muna tare da kai. Na'am, har yanzu dai ba ma jinka sosai.
Na ji sharhin jarida.
Na'am, to muna tare da kai.
Zan ɗauki maganar da yake ake ce game da sauyin sheka da gwamnoni.
Na'am.
Majority gwamnoni nan suna sauya sheka saboda biyan bukatun kansu ba na al'umma.
Ah, ba dan al'umma suke yi ba?
A ba dan al'umma suke ba.
To me dalili?
Yawwa, dalili saboda biyan bukatun kansu. Kaga kamar shi gwamnan Kano. Yawwa, da ake saboda biyan bukatun kai. Yana ganin idan bai sauya sheka ba, a yana ganin ba zai iya cin zaɓe ko gwamnati za ta yi mishi karfa-karfa da abin nan nashi juya mishi zaɓe. Yasa bari ya koma cikinta, ya shiga cikinta, kaga ya shiga cikinta babu yadda za a ce za a juya mishi zaɓe. To kaga ba al'umma yake ba, saboda biyan bukatun kai. Kuma kada ya manta ba yana cikin gwamnati ba ne ya zaɓe. Yawwa, saboda haka ni a tunanina saboda biyan bukatun kansu don kawai, amma ba don al'umma ba. Yawwa, abun lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka na lokaci.
Muna godiya da wannan tasha na Kaftan ba mu dama mu ra'ayi.
To muna godiya, muna godiya mu. Muna godiya. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji waya kan layi. Da wa muke tare? Wa alaikum salam.
Malam Yusuf Lokoro tare da babban bako na muku barka da safiya.
Mun gode.
Na'am.
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa na jihar State Abandagora.
Na'am.
Da babban bako ya shirya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Kamar yadda ake faɗin gwamnonin da ke koma APC. Ai me yasa ai wanda ka ji ya ce wai don kishi suka yi wannan, son zuciya ya sa.
Na'am.
Saboda ai wani abu da ya faru wanda ya daga ɗaya daga cikin su wanda ya kasa fitowa ya musanta. Kaga ba wai ka koma ra'ayin kanka ba ne ko kuma wa don ka faɗi zaɓe, duk ba haka ba ne. Menene tukuncin da ake ba wanda ya koma? A tun da ana zargin cewa ana ba da tukunci, to wanda gwamna ne ya hito ya musanta cewa babu tukuncin nan da wanda zai koma? Kaga babu. In don al'umma kake yi, ashe to ya za a yi kuɗi su shiga gaban ka saɓanin al'ummar ka? Kaga bai kamata ba. To amma ba shi ne gaban su ba. Maganan kuɗi domin Allah shi ne nasu.
Na'am.
Kaga har yau waje abin da zai sa waɗanda ke mulkin da suna mana cin suna cin karansu ba babbaka, abin da zai sa su sake komawa, har yau zuciyarmu ta kasa natsuwa da cewa ko gobe ka ɗauko wani, abin da wannan da ya wuce ya yi shine zai ƙara yi. To shi ne za ka ce mashi ƙara ma wannan ya ci gaba da yi, shi kenan. Amma ba don haka ba, wanga abin babu ko wani wahala. Sai magana na biyu, ina so in tambayi babban bako.
Na'am.
To Allah ina so saukar shi man bayani don na kasa ganewa. Kamar dokar harajin nan. Shin menene adadin kuɗin da in sun kai ake so za a cire haraji a ciki? Bakin nawa ne za a cire ma za a cire kaza, sannan kuma shin kuɗi sai sun shekara, ko da wani ya turo maka kuɗi yanzu da zuma ka cire ka ba wani, za a cire maka abin nan ne yanzu, ko za a tara maka ne sai an shekara? Saboda kaga wani mai ya turo maka ka ba wani. To shin sannan menene adadin? Misali kamar naira miliyan 1, shin idan yau an cire ma miliyan 1 abin da aka cire, sai an shekara ne a sake cirewa, ko za a tara ne sai shekara a cire miliyan kaza?
To amma dan Hausa, ba ganin wannan kaman gwamnati ne kamata ko wanda alhakin haka ya rataya akan su ne za su iya cikakken wannan bayani akan wannan tambaya naka?
To doka haraji ce an dai faɗe ta ne, ba a aiwatar da ba a faɗe ita za a aiwatar da ita.
To ai har yanzu an dai ce mai 'yan Najeriya za ta fara aiki 1 ga wannan wata. To ban san ko Abubakar Dan Hausa shi daga jiya an tura mai ko ya tura wani ya koka kan.
Na hana tura man ne saboda ban da na hana tura man saboda ina so in san me zai faru.
Eh, to wannan dai ga 'yan Najeriya nan dai suna nan a wannan dai sati, duk da tana a karke, ba mu san ko sati mai zuwa ila wasu 'yan Najeriya za su fito su fara koka kan ya abin ya wakana ba.
To ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah tashe ku lafiya.
Na'am, to Abubakar Dan Hausa, muna godiya da wannan gudunmuwa naka a daidai a wato wannan lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba. Wa alaikum salam, kai nesa da akwatin talabijin ɗinka, ƙara na shigowa.
Kana magana da Muhammad ne daga Taraba State.
Na'am, to Muhammad daga Taraba State, ya Taraba State?
A to Taraba ko da wala.
To masha Allah, muna tare da kai.
Yawa, na ji a wannan fada ku yi magana batun zaɓe cewa al'umma suna a zaɓen mutum ya yi ɗazance.
Na'am.
So a zaɓen yanzu na al'umma sun yi zaɓen. Mutane suka zaɓa din, mutanen sama za su murɗa zaɓen su ce a'a, wannan na ya ci. To ya kuma kamar wancan kuma ya kamata ce wannan abu ne sai tunda masu doka sai su duba ma, sai su sa ido a cikin duba kamata ya na wannan abun al'umma sun ce suna so wannan, kuma yin zaɓen za su kuma za ana murɗa zaɓe, za a ɗauka zaɓe ba wani. To suna ba ma talaka wahala, sun zo kuma su ce talaka ba zaɓen mutum da ya kamata ba. So kaga wannan abu na ku kamar da yake kamata wannan abu ne kamata a ce mutane suna su manyan da suna riƙe da dokan Najeriya, wanda kuma suna riƙe dokan wannan abun dokan zaɓe, sun san mene zaɓe ta faɗa, kuma sun san mene constitution Najeriya tana magana kai, sai su yi magana kai. Za su ce wai talaka ba su wannan ba. To wannan abu na kama laifin ba daga wurin talaka ba ne, laifin daga wurin manyan mai suna sama da su suna yi ne. Sun gama zaɓe za su kuma za su ce ga wannan ne kawai za a je a murɗa zaɓe da su INEC chairman da su wawa duka, all these people that the one that making all these things to be happening.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka. Muna godiya da wannan gudunmawa naka. To muna godiya da wannan gudunmawa naka. Ka kashe wayan. To masu kallon mu, har ila yau za ku yi shuka domin ku tofa albarkacin bakin, karin haske ko kuma tambaya ga bako ko kuma tsokaci a game da kaɗan daga cikin wasu sharhin jaridun da muka muku a wannan rana daidai wani lokaci a wato na Juma'a kenan. To kafin mu samu wani mai kira na gaba, har ila za mu koma ga shi bakon namu. A ranka dai, akwai mai kira na farko wanda shi ma ya kira daga Nasarawa, yana shi tsokaci a game da wato al'amarin da ya shafi zaɓe. Sai kuma Abubakar Dan Hausa da ya je wata tambaya Wanda kuma tambayan shi da kanshi ya san ba hurumin ka ba ne, tunda kai ba jami'in gwamnati ba ne ko kuma wani wakili daga ɓangaren tarawa da amsan haraji a wato na ƙasa. Amma dai na ce mai jira daga nan zuwa sati na gaba, in ya ji ya tura ko an tura an yi korafi, to shi ke. To ga wani mai kira daga gaba. Da wa muke tare?
Alaikum assalam wa rahmatullah, Alhaji Yusuf Lukoro.
Na'am, barka da safiya.
Barka da asuba.
Na'am, ya ayyuka?
Alhamdulillah, Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Filato. To muna wa bako
PRP, PRP, PRP ko PRP APC?
A'a, ba PRP dai da ka sani ne, alamar mabudin alkhairi wanda za ta buɗe 'yan Najeriya daga damuwar da jam'iyyar APC.
PRP ta Malam Aminu Kano ko PRP ta
Gaskiya ne, ta Malam Aminu Kano ta gaskiyar. Wanda ita ce jiya, ita ce yau, ita ce gobe insha Allah.
Eh, kar ko gobe wajen ce PRP APC fa.
A'a, ba ina, ai mu ba mu taɓa ridda a siyasa ba, kuma ba za mu yi ba insha Allah.
To Allah ya samu dace, muna tare da kai.
Amin. To dokan lera ba zan tafi Daily Trust.
To Yusuf Lukware.
Da ta ɗauko na kama karyar da ita jam'iyyar APC take so ta yi a Najeriya ko ma ta yi. Na mai da duk party jam'iyya ɗaya, one party system. Wannan a daina cewa wai muna zargi, ba zargi muke yi ba. Saboda ita gwamnati ce da ta zo da muradin za ta taimaki talakan, amma da ta zo sai ta zo ta kare da zaluntar talakan, wanda talakan idan ka gan mu gaba ɗaya rigunan wuyan mu ya mana yawa, wanda kuma da ba a haka yake ba, a cike yake. To saboda haka ita wannan gwamnati ba abin da za mu ce mata sai dai abin da ta shuka za ta girbe su. Saboda ni in banda a Najeriya ina ne nake ganin za a ce an yi siyasa ba adawa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma kuma duk Hausawa suka ce fa idan ganga ta fiye zaki, wallahi za ta fashe ne. Kuma fashewar da jam'iyyar APC za ta yi, ina mai tabbatar musu abin ba zai yi kyau ba. Ai gashi nan muna gani, yanzu ka ɗauko nan jiha ta jihar Filato, yanzu daga baiwar mai girma Caleb Manasseh Mutfwang ya bar jam'iyyar PDP, dan APC zai koma. Amma Malam Yusuf, a yanzu da nake gaya maka wannan zancen, APC ta dare gida uku ne.
To kamar ya?
Kuma mu yawa akwai ɓangaren wai 'yan green cap da ka san shi Caleb Manasseh Mutfwang yana suna sa green cap a PDP su ta da. To waɗannan da suke son ya dawo su wai ake kira green cap. Akwai kuma waɗanda wai ba sa son shi mai girma gwamnan ya Caleb ya dawo, wai su kuma da ake kiran su like mind. Wanda wai zukatanmu ne shi ne a Hausa da Hausance ba za su haɗu. To akwai waɗanda kuma mu baina baina ne, ba sa can ba sa nan, kuma kowa yanzu da ka gan shi ya riƙe camp ɗin shi. To mu muna da yaƙini da tabbaci, kaga daga watan 2 da APC ta sa zaɓenta, to tun daga nan za ta ƙara ganin barazana tun daga mazaɓu har zuwa wani. Kuma wannan abu da shugaban ƙasa yake cewa ai zai tallafa wa mutane 1,000 kowane polling unit, na yaudara ce. Kiran mu ga talakawa, za a yaudare su ne domin a yi amfani da zaɓe. Amma idan suka sake sagada sagada ta ɗibe su, suka kauce suka zaɓi wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu, wallahi lokacin ne da mutumin Najeriya zai ga ɗan uwan shi ba zai gane ba, musamman ɗan arewacin Najeriya. Tunda shi kullum ɗan arewacin Najeriya ya zama to ka sorogo baka bawo, bawon ma yanzu ba a bashi. Malam Yusuf da mutane da yawa, da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka ɗan Plateau da ka shigo ka tofa albarkacin bakinka, da fatan za ka huta a lafiya. To masu kallon mu, har ila yau dai ga layin mu na buɗe, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bako ko kuma tsokaci kaɗan a game da sharhin jaridun da muka kawo muku a wato na wannan rana. To bara mu koma ga bakon namu kafin mu samu a wato wani mai kira na gaba. A ranka dai, duk da shi Abubakar Ɗanhausa mun gama da wato batunsa, kaji mutane da dama sun kira, ban san ko akwai wani wanda ka kiyaye maganan da ya yi ba.
To akwai wanda ya yi bayanin cewar 'yan Najeriya suna iya yin zaɓe a murɗe zaɓen, a bawa wanda gwamnati take so. To mu dai abin da muke kira, gwamnati ta sa adalci a cikin harkokin zaɓe, saboda shi zalunci baya ɗorewa. Amma in aka sa adalci za ka gani insha Allah ana samun taimakon Allah a cikin al'amari. To abin da muke kira ga shugaban ƙasa da sauran masu madafun iko, su yi ƙoƙari a yi zaɓe na adalci. Duk wanda aka zaɓa a bashi wanda ya ci, a bashi abin na matsayinsa.
Abin da ya ci.
Yawwa. Amma aka ce cewar ana murɗa zaɓen nan, ga wanda talakawa suke so, Murɗe su da ƙarfi a ba wanda bai kamata ba, to wata rana ƙasar ba lallai ta zauna lafiya.
To ga kuma wani mai kira da muka samu na gaba, bara mu ji waye akan layi. Da wa muke tare?
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam rahmatullah.
Yusuf ne, barka da asuba.
Eh, barka da wannan lokaci.
An tashi lafiya, lafiya kalau. Kuna magana da Lawal Abubakar Bodinga.
To na Bodinga, ya Sokoto, ya Bodinga?
Wala alhamdulillah rabbil alamin. Ya naku gari da iyali da ayyuka?
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna tare da kai, je ka kai tsaye.
To yayi. Zan ɗauki ɓangaren haraji da ɓangaren da ya shafi harkokin siyasa.
Na'am.
Dangane da matsalar siyasar mu wadda muka fuskanta yanzu a arewacin Najeriya, to akwai barazana game da kudu na dangane da shi shugaban ƙasa ka amfani da kujera ta, shina amfani da hukumar EFCC wurin takura ma ainihin jam'iyyoyin da ba jam'iyya ce ba. Ma'ana jam'iyyar ADC wadda adda cikakken izini na tsayi na takarar shugaban ƙasa da matsayin gwamna da sauran gurabun shugabanci waɗanda kundin tsarin mulki ya amince ma Najeriya. Ma'ana ta ɗai shine ba da daɗewa ba mun ga an kama Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamnan jihar Sokoto, game da ana tuhuma ce da mundahana da wasu manyan kuɗaɗake. Na biyu mun ga an kama Abubakar Malami, shi ma ana tuhuma ce da mundahana da wasu manyan dalolin kuɗi. Na uku mun ga an kama Ngige. Yanzu haka shi na gidan yari, in dai ba cikin daren jiya ba kowa ya sa ya kai an ka bashe shi beli ba. Kaga a yi unwani da mukami na shugaban ƙasa, ma'ana ko a yi mukami da EFCC cewa a kama wasu mutane waɗanda ba su fatin shugaban ƙasa, a musguna musu sai sun karkato, dole sun yi jam'iyyar APC. Wanga haramun ne babu shakka, kuma barazana ce ga dimokuraɗiyyar Najeriya. Kuma mu ainihi shugabannin da na gabata, musamman nesa ba kusa ba shi Muhammadu Buhari, ba mu ga yayi haka ba. Balle wanda ya gaji shi a ga ya ɗauki matakai na ƙarfi, a yin wani da ƙarfi, a yin wani da ƙarfin kujera, a yin wani da dukiya, a yin wani da wasu kafofin, a yin wani da wata hukuma irin EFCC tana wa mutane bita da kulle a ainihin siyasar Najeriya.
To amma baka ganin duk mutanen da kake magana a baya su riƙe mukamai ne na gwamnati, ba mamaki kila amanan da aka ba su akwai gurin da yake ana tambaya kansu ne yasa ake wannan bincike a kansu?
Me yasa ba a bincike su ba sadda sun ka sauka mukamansu? Yanzu Aminu Waziri Tambuwal ya samu shekara ta 3 da barin gwamnan Sokoto. Malami shi ma ya samu shekara misali 2 da barin aikin da yake bisa gare shi. Me yasa lokacin da sun ka aje ba a yi fagar a kan musu ba, sai yanzu za a kan musu? Kuma goshin sun hito sun nuna suna da sha'awa ga takarar wasu kujeru wanda za su kawo ma Najeriya ci gaba da yankin su da al'umma da tabbatar da mulkin demokaradiyya. Sai dai yanzu a yi unwani da dukiya, a yi unwani da ƙarfi, a tursasa ma jama'a, ana ba su tsoro su yi ta cikin jam'iyyar su, kamar yadda nika an wa gwamnan Bauchi Bala na PDP, Bauchi ne ko ina. Ya nuna cewa federal government babu aikin 1 kilomita guda da ta yi jiha, in akwai shi a kira 'yan jarida ire-iren ku, kawoyin watsa labarai masu ƙarfi, su gwadi aikin da federal government ta yi mai. Kuma gashi ana barazanar a bashi tsoro dole sai ya bar jam'iyya ta ya dawo jam'iyyar Tinubu. To gwamna ko ya koma mulki, ina son ya isar da sako na Najeriya. Gwamna ko ya ita fati ne ya koma wani fati ya tsaya, ba fa shi ya cin zaɓe ba. Don gwamna ƙuri'a guda gare. Sai in ya yi wuta ya kawo ta mata ce ko ɗiya ne in shira da su. Al'umma ba dole na su bi shi su tafi ga jam'iyyar nan da shi Tinubu a gane ya mata rawun bai ba adawa ba. Kuma in babu adawa babu ci gaba ga ƙasa, babu ci gaba ga al'umma, babu ci gaba ga demokaradiyya. Saboda haka gwamna ƙuri'a guda gare shi takat, ba wata gare shi bayan ita ba. Sa'an nan muna so mu isar da saƙon mu gare shi, wallahi ita APC insha Allah wallahi ba za ta ci zaɓe Najeriya ba, ko kuma mutum shi to shi sa idanu ya gani daga 'yan majalisu masu zuwa mazaɓunsu su ga yadda aka yi musu ruwan albarushin duwatsu ga kawunansu. Da fatan Allah ya sa su gane.
To kai ma kana na Bodinga, kai ma kana goyon bayan shugabannin siyasa in su ziyarci mazaɓinsu a ruguje su da duwatsu?
Wanda bai adalci ba, ka gane an ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ka ci. Shugaban da ya adalci.
To amma ba ganin talakawa bai kamata ce su ɗauki Wato hanyar da ya kamata na duk wanda ya musu ba daidai ba, kawai a shirya lokacin zaɓe kawai a dawo da shi gida, maimakon a ce a riƙa ma mutum rajamu.
A shirya lokacin zaɓe, sun ɗauki mutane sun jefa su cikin tsiya da talauci da fatara da hitina da yunwa da bala'i. Sun san kuɗi suka so, kuma sun tanadi kuɗin da sun ɓoye su, ba a yi don Allah, ba a yi don Allah.
To muna godiya da wannan guduma naka na Bodinga daga jihar Sokoto da ka shigo ka bamu ka tofa albarkacin bakin ka daidai wannan lokaci. To ranka daɗe, ka ji na Bodinga wanda ya dogon sharhi kuma ya dogon bayani akan yana zargi game da gwamnatin APC ta gallazawa wato 'yan adawa, wanda har ana kallon wasu yanzu haka suna gidan yari. Ban san me za ka dora kai ba.
To lalle bai dai kamata ba, ita ma gwamnati ya kamata ta sassauta irin zarge-zargen da mutane suke mata na kan cewar kamar tana mutane karan tsaye akan duk mutumin da baya fati a ɗauki wani laifi a ɗora mar, bai kamata ba gaskiya. Domin wannan mulki ne na 'yanci.
Na al'umma kuma.
Na al'umma, kowa yana da damar da zai duba fatin da yake so ya bi. Kuma shi ne dai magana guda nan da ake yi ana maimaitawa. Adalcin mutum shi zai sa insha Allahu al'umma ta sake zabensa. Duk yadda za ka tsaya ka tilasta gwamnoni su koma gaba ɗaya su zamanto 36 nan su zamanto 'yan APC ne, to ba shi ne zai sa a ce ka ci zaɓe ba.
Kana nufin cewar ita wannan gwamnati ta APC da ta koyi darasi ga gwamnatin Jonathan, wanda ana kallon lokaci na kan mulki ne, amma Buhari wato ya zo ya hamɓarar da shi. Kana kira wato kamar ita ma
ta yi taka tsantsan da irin wannan abun.
Na'am.
Ba wai lallai.
To ga wani mai kira na gaba kuma na ƙarshe. Da wa muke tare? Ba ma jin ka, kaɗan daga murya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa gurguje, ba time.
A gurguje, Muhammad Sai jihar Nasarawa, ina son ɗauki maganan na Bodinga nan da ya yi magana.
Na'am.
Magana da ya gaskiya, ya magana na ƙwarai. Saboda mun ga akwai mutane da suke APC wanda ake zargin su da almundahana. Har yanzu ba mu ga an kama su ba. Alal misali kamar ministan mata, kamar ministan jin kai na walwalai, Betta Edu ko menene, yanzu har yanzu ba mu ga an kama ta ba, ba mu ga an mata hukunci ba, da sauransu. Ga sunan irin tsofaffin gwamnoni da suke a suke jam'iyyar APC, ba mu ga an kama.
To muna godiya da wannan guduma naka, ba lokaci, muna godiya. Tauran ka dai, muna jin ka.
Wannan ba wai komawar gwamnoni cikin
shine mafita ga Najeriya, ga 'yan Najeriya ba.
Yawwa. Mafita shugaban ƙasa yi wa 'yan ƙasa adalci shine mafita a gare shi. Domin kamar yadda ka ce, lokacin da Jonathan yana jam'iyyar
Na kallon ga 'yan sanda, ga sojoji, ga mulki.
Ga mulki, ga komai.
Yana ji na gani.
Yana ji yana gani. Kuma aka zo kuma fikon da aka yi mar ba ƙaramin fiko ba.
Kamar sama da ƙasa ne.
Ba ƙaramin tazara aka yi mar ba. To ni ina jan hankalin shugaban ƙasa mai ci yanzu, shi ma duk maganar ce a dawo da wasu da ƙarfi cikin fati ba fa shine abin nan ɗinsa ba, nasararsa ba. Ya yi ƙoƙari ya yi wa 'yan ƙasa adalci.
Abin da ya kamata da kyautatawa.
Abin da ya kamata ya kyautata musu, ya musu adalci. Kuma 'yan arewa.
To amma ba ka ganin shugaban ƙasan ya jima yana cewar yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma yana ganin kamar gwamnonin jihohi in ya ba su kuɗi kamar wato ba sa yin abin da ya kamata.
To in ba su yi abin da ya kamata ko, ina ga da hi da su gaba ɗaya za a yi waje da su in suka sake. Da haka duk wanda shi ya kamata ya san gwamnan da ya ba kuɗi, ya je ya duba aikin da in babu aiki ya yi, ya san irin faɗan da zai yi da gwamnan kafin ya yi wa 'yan ƙasa aiki, kafin nan 'yan ƙasa su kuma su koyi bayansa. Amma wani wai a ce a sa mutum da dole ya shiga jam'iyya ko gwamna ko wani babba.
Wannan ba daidai ba ne.
To kamar yadda wannan yake da kowa dai ƙuri'a da ya ce da shi. Gwamna ba shi da ƙuri'a 1000 a ajiye, na al'umma ne. Da haka ko ka ja gwamna din, in sauran al'umma ba su zaɓe shi ba, ba lallai ba ne ka ci. Da haka ni ina kira ga shugaban ƙasa ya farka in ma barci yake yi, ya duba abin da ya faru baya. Don haka yana iya faruwa a gare shi. Ya dai san ya zai ya gyara al'ummar Najeriya, ya san yadda zai kyautata musu, ya san yadda zai faranta musu, domin su ma su faranta masa ranar zaɓe.
Na'am, to ranka daɗe, muna godiya da wannan amsa gayyata da ka mana, yadda ka zo lafiya kuma Allah ya koma da kai gida lafiya.
Na gode.
A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na shirin jikin wannan wato wannan ranar Juma'a. A madadin hukumar gan Kaftan TV kan nauyin kawo muku wannan shi tun daga nan Litinin zuwa wannan rana na Juma'a, sai kuma bakon namu da muka kasance tare da shi, A ɗan kasuwa basarake, sannan kuma mai shiri kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Khalid Abubakar, Sarkin Hausawan Dakwa da ke nan babban birnin tare Abuja. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro da na tsara kuma jagoranci ne cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan zai sallan juma'a lafiya. Ma salam,